Da right. Amma ba lallai ba ne in ya ce yana son Asiwaju, ni ma in ce ina son shi. Kila wani ya ce shi kuma baya son Asiwaju. Sai a ce to shikenan, a je gurin primary, ga naka ga nawa, wanda Allah ya ba shi kenan sai a bi shi. Haka ake, haka muka yi a Katsina. Gwamnan Katsina 'yan takara ya tara wajen mutum 9 ko 10. Ya ce a je filin ƙwallo, kowa ya hau layi, wanda Allah ya ba a yi alkawari za a bi shi. Shine jam'iyya za ta fita ba zargi, ba zargin an danna wane ko an cuci wane ko kuma an fi son wane. Saboda haka cewa aka yi a zo a zaɓa. Ka zaɓi wanda kake so, in zaɓi wanda nake so, wanda Allah ya ba a bi shi. To haka aka yi a Katsina. Wannan ita kawai ɗan takarar Katsina.
Ka fito bainar jama'a kana cewa ka tallafa wa shugaba Muhammadu Buhari da waƙa. Baka fargaba kada jam'iyya ta yi kurarin ladabta da kai kai ma?
To ai daman aladabce ma nake. Na ma ladabce yanzu ai. Ai ba sai aladabtar da ni ba. Amma dai magana na taimaki Buhari, to ni yanzu ina so ma wani ya fito ko kuma yanda wani ke fitowa ya musa din. Ni akwai wanda zai musa ya ce na taimaki jam'iyyar APC ko na taimaki Buhari? Ai ba wanda zai musa. Kawan magana ta da na faɗa ɗin nan, ba wanda ya isa ya musa ya ce na ba da gudunmawa a zaman Buhari shugaban ƙasa ko kuma a tallata APC. Saboda haka ba wanda ya isa ya musa Tinubu ya taimaki Buhari. Wannan shine gaskiya. Duk wanda ya musa ma sai dai a mai dariya kawai, bai san harkar ba. Dan gudu ibinin ne zuwa ya daga baya. Kawai me ake cewa mukami aka bashi. Wannan kaka da aka raga.
Amma dai kai ba ka da fargabar wato ko da jam'iyya za ta yi, don kaga shi wato shi Bola Tinubu da ya yi wancan magana, uwar jam'iyyar APC ta fito ta nuna rashin jin daɗin ta ga irin wannan kalamai. Kai ma baka fargaba kada ka ɗan ɓata wa shugabannin jam'iyya rai na nuna cewa a yi Tinubu, kuma kai ma gashi yanzu kana nuna kayi wa shugaba Muhammadu.
To Ma na me ake cewa, ina bata musu dai, Allah ba su haƙuri. Amma dai har gobe ina cewa Buhari ya kamata ya mai da biki, saboda kada a ƴaƴan mu gori a ce in an yi amana da mu ba ta dorewa. Buhari ya mai da biki, Tinubu ya taimake shi, ya taimaki Tinubu. Tinubu ya fito takara, idan ya ce Buhari ya taimake shi, in dai Buhari na da halin da ya taimake, to ya kamata ya taimake shi. In kuma ba zai iya ba, to ya ƙyale shi, ya nema kada ya yaƙe shi.
Rarara, Allah ya maka baiwa da ɗaukaka a fagen waƙa, inda a 'yan siyasa a wurin wato gangami na siyasa da an kunna waƙar ka kai ma ɗan siyasa waƙa haka zaka ga mutane suna son sa da sauransu. Ana koda dai za a ce ba a so, amma dai ba za a ce ba daɗi ba. Kamar zuwa yaushe ne 'yan Najeriya za su ga waƙar da za ka yi wa Tinubu, tun daga shi yanzu kana kare Tinubu?
A'a, ai ba wai ba waƙar da zama Tinubu, ani ɗan jam'iyya ne. Ɗan jam'iyya kuma na gaske. Yanzu duk layin da za a ɗauka, in an ce yanzu in an tafi zaɓe, idan Allah ya ba Tinubu, to daga lokacin za ka ji waƙar da zan yi. Idan kuma wani Allah ya ba, amma dai a ce zaɓe aka yi, ya fi a ce tilastawa aka yi aka ce me mu zo mu ɗauki wani. Idan aka ce a je a yi zaɓe, in Allah ya sa Tinubu ya ci, daga nan zan ma jam'iyya ta waƙa in ce kuma ga ɗan takarar jam'iyya ta. Wannan haka yake in Allah yadda.
To wannan kamar matsaya da ka ɗauka a kan Tinubu, yayin da wasu suke ganin shugaban Muhammadu Buhari na wato jan kafar amincewa da shi. Wannan yana nufin cewa kenan kamar ku raba gari da mai gidanka shugaban Muhammadu Buhari, ko dai abin ya kasance?
A'a, ba yana nufin ai cewa ne ina ba da shawara. Ni fa ɗan APC ne kuma na jikin Buhari, wanda aka sani da Buhari, na ce ina ba Buhari shawara, ai ya cancanta in ba shi shawara in ce wannan tsarin da ake yi, na san kila ko wasu ne suke zuga shi ko suke nuna mai hanyar da ba daidai ba. To mu da muke da mu mun san yadda ya kamata a yi da abin da ya kamata a ɗore, shine muke cewa ya kamata a yi kaza da kaza, kamar yadda su ma suke bi ta bayan fage suna cewa a yi kaza a yi kaza, shine mu ma muke ba da tamu shawarar.
A ƙarshe, Dauda Kahutu Rarara, kamar ka tallata shugaba Muhammadu Buhari kamar da kowa ya sani, kuma waƙa ta yi nisa sosai haka, kuma daga baya ma har ka masa waƙa na ayyukan ci gaba. Amma duk da haka gashi mulkin ya kusan karewa, amma kuma talakawa suna nema su nuna cewa har yanzu ba su ga abin da aka alkawarta ba. Babu da na sani a tallata shugaban Muhammadu Buhari da kai a waƙa, ganin cewa kai kana cikin masu cewa zai
To wannan kiran ka suke a waya su gaya maka? Sun kira ka a waya sun gaya maka ne abin ne ba abin da aka alƙawarin ba a cika ba? Ya me ake cewa za ka mun haka? Ɗazu ma wani kira ne yake cewa wai yanzu 'yan takara ba su haɗa hotonsa da Buhari. To ai wannan me ake cewa, ai shi yanzu Buhari ya yi iya nashi, Yanzu mu muna so mu fito da wani ɗan takara wanda kuma shi ma zai zama Buharin gobe ne in Allah yadda.
Amma kai a wurinka tallata shugaba Muhammadu Buhari babu da na sani cewa ka tallata wani shugaba kuma ka yi cewa 'yan Najeriya zai share musu hawayensu, amma kuma gashi ana nema a shugabanci da
Wallahi tallahi ni bana da na sani, ai zuciya ai ni na yi da na yi tallashi da kyakkyawan niyya, kuma har yanzu ina mai kyakkyawan, me yake, kyakkyawan zato. Saboda haka ba za a ce ba har baya kuskure ba, abin bakin gwargwado iya iyawa. Ni wallahi har yanzu ina tare da shugaban ƙasa, kuma ina ƙara mai bashi shawara akan musamman wannan saraɗin da muke kai na maganar zaɓen jam'iyyar nan, saboda jam'iyyar nan tana tsakanin me tsallakewa da rubutawa ne. Saboda a wannan zaɓen ne ake ganin manya-manyan gaggagagan wanda suke takara. Idan wani ya samu matsala, idan aka ce nuna aka yi, to kila wani ya ce shi ba a kyauta mai ba. To kuma shi inda aka ce an samu tasgaro ba shi da daɗi, bari a jam'iyyance.
Menene sakonka na ƙarshe akan batun wato maudu'in nan da muka tattauna, musamman na Tinubu da takarar Tinubu a APC?
Eh, ai sakona ga dukkan mutanen Najeriya da 'yan takarar gaba ɗaya da mabiyansu da magoya bayan shugaban ƙasa, ina da musamman gwamnoni, muna musu fatan alkhairi, muna fatan kuma su tsaya su zaɓo mana abin da zai taimake mu, zai kuma taimaki jam'iyyar nan, zai kuma taimaki ƙasar nan. Idan kuma sun zaɓa ɗin, su bi diddigi na taimakawa su ga an kai gaci na wannan jam'iyyar ta ƙara tabbatar da shugaban ƙasa a wannan ƙasa. Ina kuma ƙara kira ga mutane akan magana addu'a birni da ƙauye da kuma haɗa hannu da me ake cewa ƙarfi da ƙarfe don taimakon wannan ƙasar akan magana security. Muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya ƙara taimakon mu. Daga naku Dauda Adamu, wanda kuka fi sani da Rarara.
To ni kuma ni ne Zaharaddin Umar Dutsen Kura nake muku fata alheri.
Malam Zaharaddin makocin Rarara, Dutsen Kura da Kahutu iyaka ɗaya ne. Saboda haka wanda bai sani bai sani ne me ake cewa wannan makoci ne, amma dai baya nema na sai na ɗan tsokano wani abin tukuna.
To haka ne. Duk lokacin sai rana, wato kana son ka ce sai ka tsokalo wani abu sannan a neme ka a hira da kai. Da fatan dai jama'a za su ci gaba da wato bayyana mana ra'ayoyinsu a shafukanmu na sada zumunta.